Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya 'yan uwana, ina mai mana fatan alkhairi kuma ina mai jajanta mana bisa wannan ibtila'i da ya addabi ƙasarmu na fatara da talauci da tsadar rayuwa da suka addabe mu da rashin tsaro. To Ubangiji Allah ya kawo mana ɗaukinsa, Allah ya kawo mana mafita. Sannan da abin da yake nema ya fi ƙarfinmu, mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfinsa da salatin manzon Allah alaihi salatu wassalam wajen roƙon Allah ya yassare mana abin da za mu iya siyan abubuwan da suke nema su fi ƙarfinmu. Sannan kuma ina mai jan hankali ga mahukuntan ƙasanmu, wai shin me kuke nufi ne wajen ƙin buɗe makarantun Islamiyya na 'yan arewacin Najeriya waɗanda su musulmai ne? Ina tunanin dukkan wata makaranta da take kudancin Najeriya da dukkan abubuwan da suke an buɗe. To shin mu me muka tsare muku, ko kuma menene, wane irin abu kuke yi ne, ko kuma suwa kuke wa aiki wajen daƙile mana makarantun Islamiyya na iyayenmu da 'yan uwanmu? Dalili kuwa shine ma dalilin wannan masifu da suka addabi ƙasar nan yana ɗaya daga ciki. To waɗanda suke roƙon Allah, Allah yake jin ƙanmu don su, ma'ana yara ƙananu kenan masu yin addu'ar a koda yaushe, to an hana su yi a yanzu. To me kuke nufi ne? Wai bautar tsumburbura ce ta dawo ko kuma me? Don haka ina kira ga 'yan uwana matasa masu rubuce-rubuce a social media, wannan abin ya kamata a zo a yi yaƙi a kansu wajen a zo a ƙwato 'yancin makarantun Islamiyya, makarantun addini. Ba wai a zo ana ta maganganu akan wani abin siyasa ko menene. Akan wannan ya kamata a zo a yi ƙwato 'yanci wajen a dawo mana da makarantunmu. Allah ya sa mu dace. Amin.